An yi kira ga matasan da ake koya ma sana'o'i a basu kayan sana'ar da su bar sayarwa bayan kammala basu horo, in ji Honorable Abdulaziz Lawal Ɗanyari. An yi wannan kiran ne yayin da ake kaddamar da bada horon noman shinkafa da na kifi ga matasa maza da mata na shiyar Funtuwa, wanda Sanata Bello Mandiya ya ɗauki nauyi, a babban ɗakin taro na Malumfashi Motel da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina ranar 13 ga watan Nuwamban shekara ta 2021. Honorable Abdulaziz Ɗanyari ya kuma ƙara da cewa irin wannan shirin Sanata Bello Mandiya ya yi shi kowace ƙaramar hukuma da ke cikin shiyarsa da yake wakilta don bunƙasa rayuwar matasan shiyar.
Mun yi irin wannan a ƙaramar hukumar Musawa. Mun je Ɗanja, mun yi irin wannan abun na alheri. Mun je Ƙanƙara, dama da ita muka fara. Mun je Sabuwa, mun je Faskari, kai in ce kusan ƙananan hukumomin nan ba inda ba mu zagaya ba da irin wannan ayyuka na alheri domin taimakon al'umma. Saboda haka wannan shi ma ba wani abu ne na daban, ci gaba ne. Ya zama wajibi in ɗan jawo hankalinmu, musamman ku da Allah ya ɗauko jagorancin jam'iyyar mu ta APC ya damƙa a hannunku na wannan yanki. Ayyuka na alheri, in aka gode ma Allah, Allah ƙarawa yake yi. Wanda bai gode ma mutum ba kuma ba zai gode ma Allah ba. To ya kamata mu ankara, mu riƙa bayyana ma al'ummar da muke shugabanci irin ayyukan alherin da ke wakana a cikin wannan yankin namu cikin wannan 'yan ƙalilun shekaru kusan 2 da ɗan wani abu.
Ya kuma ja hankalin waɗanda za su amfana da shirin su mai da hankalinsu wajen abin da za su koya domin su fahimta sosai. Da ke kaddamar da shirin, Galadiman Katsina Hakimin Malumfashi Justice Sadiq Abdullahi Mahuta, wanda ya samu wakilcin magajin garin Malumfashi Dr. Zayyana Garba, ya yaba ma Sanata Bello Mandiya akan irin ayyukan alkhairan da ya kawo ma shiyar tasu, musamman garin Malumfashi. Ana shi jawabin, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Funtuwa Alhaji Ibrahim Danjuma Malumfashi ya ba da irin ayyukan alkhairan da Sanata Bello Mandiya yake gudanarwa a cikin wannan shiya tasu. Ya kuma kira ga abokan aikinsa shugabannin jam'iyya na shiyar da su haɗa hannu domin ciyar da wannan jam'iyya gaba. Shugaban bada horon Kamaluddin Eziel Sanusi ya ce za a gudanar da bada horon cikin kwana 2 domin su tabbatar da al'umma sun fahimta.
And production of rice and fish farming for economic growth. And to achieve this aim, seasoned resource persons with high intellectual capacity in this field and other specialized areas are here to share their wealth of experience with us, while also expecting a robust interactive session that will build on our existing experiences. Dear participants, I hope you relax, you sit and relax as we hope that today's program will inspire ideas and trigger discussions around ways we
Ya kada cewa Sanata Bello Mandiya ya ɗauki ɗawainiyar su gaba ɗaya har su kammala wannan aiki. Bayan kammala ba da horon na kwana 2, mataimaki na musamman ga sanatan Honorable Aminu Ibrahim Kafar ya yi godiya ga Allah Subhanahu Wataala da ya nuna musu wannan rana ta kammala ba da wannan horo da ya gudana na noman kifi da shinkafa wanda Sanata Bello Mandiya ya kawo.
Alhamdulillahi, mutane kusan duka sun halarta, illa mutum, ina jin mutum huɗu da ba su samu zuwa ba, kuma biyu daga cikinsu sun ba da uzuri gasken magana. So alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske ga al'umma da suka halarci wannan abu, musamman ita jam'iyya da ta ba da goyon baya, ta turo mutanenta waɗanda su ne suka amfana da wannan training da Sanata Bello ya bayar. Muna godiya ƙwarai da gaske ga iyayen ƙasarmu, Galadiman Katsina, Hakimin Malumfashi, Justice Sadiq Mahuta, ga kuma Kanwan Katsina, shi yau da shi muka rufe. So alhamdulillah, muna musu godiya ƙwarai da gaske, da fatan kowa zai koma gida lafiya.
Taron da ya samu halartar Honorable Aminu Ibrahim Kafur, hadimi na musamman ga sanatan, da Honorable Abdulaziz Lawal Ɗan Yari, sai mataimakin shugaban jami'ar APC na shiyar Funtuwa Alhaji Ibrahim Danjuma Malumfashi, da mataimaki na musamman ga gwamna Honorable Hussaini Hashim Dabai da dai sauransu. Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media Group.